Jama'a, barkamu da warhaka. Za ku saurari takaitattun labarai daga tashar Mai Huke TV tare da ni, Nasir Usman. Za ku ji cewa Khalifa Aminu, wani yaro daga jihar Kano wanda Allah ya yi ma fasahar ƙere-ƙere, ya ƙirƙiri wata sabuwar na'ura mai nuna yanayin jini da jikin ɗan adam. Ga bayanin da ya wallafa a shafinsa na Facebook, yana cewa, "Wannan shine sabon project ɗina mai ban mamaki da ban al'ajabi, wato Scan Blood Temperature Device, wato na'urar mai gano bugun jini da yanayin jiki. Wannan na'urar za ta iya taimakawa mutane da dama wajen kare lafiyar jikinsu." Najeriya ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta binciki yadda Boko Haram ke samun kuɗaɗe da horo. Najeriya ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta gudanar da bincike kan yadda ake samar da kuɗaɗe da horar da 'yan ta'addan Boko Haram. Daily Trust ta rawaito cewa babban hafsan tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, ya yi wannan kiran ne a wata hira da ya yi da Al Jazeera kwanan nan. Musa ya bayyana cewa akwai wata hanyar samun kuɗaɗe ta duniya da 'yan ta'adda, inda ya jaddada buƙatarsa ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta shigo don gano asalin kuɗaɗen. Tawagar NAHCON ta isa Saudiyya don ƙulla yarjejeniyoyin aikin hajjin bana. Hukumar Alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, ta bayyana cewa tawagar ta ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar, Farfesa Abdullahi Sale Usman, ta fara wata ziyara ta aiki zuwa Saudiyya domin shirye-shiryen aikin hajjin bana. Wata sanarwa da mataimakiyar darakta ta ƙasa mai kula da sashen yaɗa labarai, Fatima Sanda, ta fitar, ta ce wannan ziyara, wadda ta fara a ranar 7 ga watan Janairu na shekara ta 2025, na zuwa ne bisa gayyatar ma'aikatar Hajji da Umara ta Saudiyya. 'Yan sanda sun kama malamar makaranta da ta zane ɗalibi ɗan shekara 3 a Lagos. Rundunar 'yan sandar jihar Lagos ta kama wata malamar makaranta mai suna Stella Nwadigo bisa zargin cin zarafin wani ɗalibi ɗan shekara 3 mai suna Abayomi a makarantar Chris Method da ke Ikorodu. An kama Nwadigo ne bayan wani faifan bidiyo da ke nuna lokacin da take zane yaron ya bayyana a shafukan sada zumunta, wanda ya haifar da fushin jama'a. Bidiyon, wanda ya yaɗu a ƙanƙanin lokaci, ya jawo Allah wadai daga jama'a tare da kira ga hukumomi su ɗauki matakin gaggawa kan al'amarin. Kotun hukunta manyan laifuka da ke jihar Legas a Najeriya ta yi watsi da buƙatar da tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele da ya shigar yana ƙalubalantar hukuncin da wata kotu ta yanke bisa zargin badakalar dala biliyan 4.5 da kuma naira biliyan 2.8 da hukumar EFCC ta shigar a kansa. Matatar man Warri ta fara aiki gadan-gadan. Matatar man fetur ɗin Warri da ke jihar Delta da ka iya tace ganga 125,000 a rana ta koma bakin aiki a halin yanzu. Idan muka leƙa ƙetare kuwa, za ku ji cewa babban hafsan sojin Lebanon, General Joseph Aoun, ya zama sabon shugaban ƙasar bayan samun mafi rinjayen ƙuri'a da 'yan majalisa suka kaɗa yayin zaɓen da suka yi a yau Alhamis. To jama'a, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen waɗannan takaitattun labarai. Kada ku manta, kuna tare da gidan talabijin na Mai Huke TV, inda za ku same mu a shafukanku na Facebook, YouTube da Instagram domin jin cikakkun labaran.